Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 49. A tsakar gida ta samu Lami tana shanya, duk ta rame ta ƙara duhu. Lami na ganin ta ta rungume ta tare da faɗin, "Sara, ke ce a yau? Muna ta neman ki. Mijinki ya zo kwana 6 da ya wuce yana neman ki. Mama, ina da abin mamaki zuwa gare ki." Da mamaki Lami take kallon Sara kamun ta jiyo sallamar su Nanna suna shigowa. Lami bata gane Nanna ba, don bata taɓa ganin ta ba ma, amma tana ganin Ba Nura jikinta ya fara rawa, don shi ta san sa, don ta san Baba Nuhu twins ne, kuma ta taɓa ganin har su Baba Lukman. "Mother!" Faɗin Lami da ƙarfi wanda ya saka gaba ɗaya su Na'ima suka fito daga ɗakin suna faɗin, "Mama la!" Ba tare da sun ƙarasa maganar ba suka kuma haɗa baki tare da nuna Baba Nura suka furta "Baba!" da ƙarfi. "Uncle John, Uncle Uche, Uncle Joshua, Aunty Grace, Aunty Delila, Aunty Ruth." Faɗin Lami tare da fashewa da kuka ganin ƙannen mamanta maza da mata. Ɗaya bayan ɗaya ta bi su ta shiga rungume su kamun ta dawo gaban Fasto Emanuela Deborah. Ta zube gwiwoyinta a ƙasa ta kama ƙafarta tana kuka sosai. "Ki yafe mini." Ɗago ta Fasto Emanuela Deborah ta yi tare da faɗin, "Na yafe miki, my daughter. Na yafe miki. Ba laifinki ba ne a dukkan komai da kika aikata. Laifin ubanki taɓaɓɓe kuma mara rabo a duniya da kuma can sama. Allah shi ne yake son ki da ya karkato hankalinki kika koma addininki na gaskiya." Wawan tsaki Nanna ta saki tare da faɗin, "Allah tsine, ke Saratu duk waɗannan 'yan uwanki ne? Su ne yayyinki 'ya'yan Nuhu?" Gyaɗa kai Sara ta yi tana hawaye. Su Na'ima ma kukan suka fara yi don sun fuskanci abin da ke faruwa. Dangin Lami ne da kuma dangin Baba. Wannan ƙanin babanku ne, tagwaininsa ne. A mahaifa ɗaya suka zauna da mahaifinku. Wannan kuma yayyin mahaifinku ne, su ma 'yan biyu, duk da ga zahiri nan kun gani. Ni kuma ciki ɗaya muka zauna da mahaifiyar Nuhu, ita ta saki nono ta bar mini, amma uba kowa da nasa. Gaba ɗaya su Na'ima sai suka ƙarasa gare ta suka rungume ta, suna kuka. "Mu je ku kai ni wajen ɗana, mu je," Nanna ta faɗi. Hannunta Na'ima ta kama har ɗakin Baba da ke kwance kamar gawa. Da sallama suka shiga ɗakin gaba ɗayansu. "Nuhu, Nuhu na, kai ne ka koma haka?" A razane Baba ya buɗe idanuwansa tare da motsa hannu da ƙafarsa, abin da tun da ya kwanta bai taɓa yi ba, don sosai ya motsa. Yana ido huɗu da 'yan uwansa ya soma wani irin jijjiga yana son gungurowa daga kan gado, kuma yana hawaye da kuka. Su ma gaba ɗaya kukan suka saka tare da matsawa kusa da shi. Hannu Nanne ta miƙa ta riƙo hannunsa, tana mai zubar da hawaye. "Haka ka koma Nuhu? Nuhu, haka Allah ya yi da kai? Ashe zan sake ganin ka? Amma a irin wannan halin Nuhu? Nuhu, Allah ya baka lafiya." Baba Nuhu kuka yake yi sosai. Yayansa da 'yan uwansa na taya shi. Daga wajen kuma ihun su Lami da nata tawagar kawai kake ji sun zagaye suna ta addu'a suna faɗin, "In the name of Jesus." Su ma dai kukan suke yi. Khalil kuwa yana sauke su ya juya kan motar shi da twins zuwa gida. A hankali ya yi ta tafiya gabansa kuma na faɗuwa, domin ya san yana isa gida maganar da Hajiya za ta fara yi masa shi ne zuwa Maiduguri. Hon ya mai gadi ya wangale masa gate, shi kuma ya tura hancin motarsa ciki, ya nemi waje ya yi fakin. Sannan ya fito ya zagaya ya buɗe ƙofa ya fiddo su twins, sannan ya rufe motar tare da kama hannunsu suka nufi sashin Hajiya. Sallama ya sannan ya murɗe handle ɗin ƙofar ya kutsa kai. Hajiya ce a falon ita da Aisha. Laure da su Anty Yagana don ba su tafi ba suna nan. Da sauri Laure ta miƙe tare da kamo su twins tana yi musu oyoyo. Waje Khalil ya samu ya zauna sannan ya shiga gaida su Hajiya. Su Anty Yagana ne kawai suka amsa. Hajiya kuwa wata uwar harara ta galla masa tare da zabga uban kwafa, tana girgiza ƙafa. "Sannu da zuwa Yaya Khalil, ya hanyar?" Faɗin ƙanwarsa Aisha. "Lafiya ƙalau Aisha. Ashe kina nan baki koma ba?" Aisha ta ce, "Ai ina nan har sai an gama biki tukun." Da sauri Khalil ya ce, "Wani biki kenan?" Kallon Hajiya Aisha ta yi kamun ta dawo da kallonta zuwa ga Khalil tare da faɗin, "Bikinka mana, yau su Uncle Shamsu da Yaya Abdallah suka tafi Maiduguri kai kuɗin aurenka." Wani irin zufa da ya yanko daga goshin Khalil ya share tare da haɗiye miyau muƙut. Sannan ya kalli Hajiya. Hajiya kuma dama jira take yi sai ta hau faɗa kamar ta ari baki. "Saboda ka tafi garin matsafan iyayen matarka shi ne za ka wulaƙanta min 'ya ko?"
Tun kamun a yi auren har ka soma wulaƙanta yarinyar mutane ko? Saboda iskanci da rashin mutunci don na ce ka kira yarinya ka fara neman soyayyarta a waya, shi ne za ka ba wa matarka waya ta gaggaya mata magana ko? Da mugun mamaki Khalil ke kallon Hajiya. Can kuma ya ce, Hajiya, ita yarinyar ce ta ce na kira ta na ba wa Sara waya ta zazzage ta? Wallahi tallahi ƙarya take yi, Sara ko labarinta ba ta sani ba, balle har ta ɗau wayata ta zage ta. Ni ce maƙaryaciyar kenan da na faɗa maka. Kana nufin haka kawai sai Habboba ta zabga maka ƙarya ba tare da ka yi ba? To bari ka ji. Yaran Mariya yara ne masu tarbiyya, ba a raine su da yin ƙarya ba. Kuma wallahi ku zama shaida Yagana. Idan yaron nan ya ce zai ɓata min rai ko kuma ya nemi ɓata zumuncin da ke tsakanina da Mariya, to abin da zai fito daga bakina na furta ba mai daɗi ba ne. Kuma wallahi kwana 5 kawai na bashi. Ya tattara ya tafi Maiduguri wajen yarinyar nan tunda dai ya dawo da 'yar dangin matsafan. Faɗin Hajiya tare da kallon Laure ta ce, Lauratu, maza yi ɗaki da yaran nan ki yi musu wanka da ruwan maganin nan, sannan ki tofe su da li'ilafi da sauran addu'o'i, don ba mu san irin tsaface-tsafacen da aka yi musu ba, don babu mamaki ki ji yara sun koma faɗin Jesus. Sannan ki duba wuyansu da kyau, yanzu haka ba abin mamaki ba ne ki gan su rataye da sarƙar cross a wuya. Khalil bai iya ko tari ba. Mamaki kawai yake yi wai Sara ta kira Habboba a waya. Habiba take ko Mahabuba? Wannan yarinyar tun kamun na auro ta har ta soma ƙoƙarin haɗa ni faɗa da mahaifiyata? Wannan yarinya daga ji ba matar rufin asiri ba ce. Yaushe ma Sara ta san da ita balle ta kira ta a waya? Faɗin Khalil cikin zuciya tare da yin shiru. Can kuma ya tuna, lokacin da ya kira ta a waya bai kashe ba har Sara ta shigo ɗakin. Shi kuma ya manta ma ya kira ta. Maybe ta ji maganganun da suke yi da Sara ne shi ya sa ta haɗa min wannan ƙullin. Lallai ma yarinyar nan. Faɗin Khalil cikin zuciyarsa. Hajiya, bari na je na yi wanka na canza kaya. Ya faɗi kansa a ƙasa. Ban riƙe ka ba ai. Faɗin Hajiya tare da mayar da dubanta ga TV. Miƙewa Khalil ya yi tare da nufar hanyar ɗakinsa da ke nan side ɗin Hajiya. A can Maiduguri kuwa, Hajiya Mariya ta riga ta ba wa Habboba namba ɗin Khalil kuma ta yi saving a wayarta tun kan Khalil ya kira ta. Sai ba ta yi yunƙurin kira ba har sai lokacin da shi ya kira da kansa, don Hajiya Mariya ta faɗa mata ta ja ajinta, kar ta nuna son da take masa har ya fahimta. Tana kwance a ɗaki tana sauraron waƙar wayarta ta soma ringing. Ba ta lura ba saboda ƙarar da ta cika a ɗakin. Kamar an ce ta juya ta hangi wayar na haske. Hannu ta kai ta jawo wayar lokacin tana gab da tsinkewa ta yi saurin picking. Ganin wanda ke kiran tare da karawa a kunne, amma sai ta nuna kamar bata san da wa take magana ba. Kuma dama Habboba akwai girman kai. Shi kuma Khalil sai ya nuna mata gidan ta zo. Habboba tana jin lokacin da Sara ta shigo ɗakin, har da maganganun da suka yi duka. Zuciyarta ne ya soma bugawa da ƙarfi, hankalinta ya yi mugun tashi, lokacin da ta fahimci abin da yake yi da matarsa a wannan lokaci. Don Khalil irin masu sakin maganganun nan ne, sam ba su ɓoye abin da suke ji. Kashe wayar Habboba ta yi da sauri tare da fashewa da kuka mai sauti. Ta diro daga kan gadon tare da fita ta faɗa ɗakin mahaifiyarta, tana kuka sosai. Ta fi ƙarfin minti 30 tana kuka, kafin nan ta yi wa mahaifiyarta bayanin abin da ke faruwa, ta haɗa har da ƙaryar cewar matar Khalil ɗin ce ta kira ta a waya, tana ta zaginta, kuma Khalil ɗin ne ya ba ta wayar. Ran Hajiya Mariya ya yi mugun ɓaci, don ta kasance irin iyayen nan ne masu matuƙar ƙaunar 'ya'yansu. Nan da nan ta ɗaga waya ta kira Hajiyar har da kukan munafurci tana faɗin, a fasa wannan haɗin kai tunda ba zai yiwu ba, kuma dama Habboba ba rasa masoya ta yi ba. Nan hankalin Hajiya ya yi mugun tashi ta shiga ba wa Hajiya Mariya haƙuri, tare da faɗin insha Allah gobe-gobe za a zo kawo kuɗin auren Habboban, saboda su san da gaske take yi. Ta kuma ƙara da yi mata ƙarin bayani akan dawowa da matar Khalil ɗin za ta yi, wanda a cewar Hajiya ba a son ran Khalil ɗin ba ne. Sun kai kusan awa suna magana, sannan Hajiyar ta ce a ba wa Habboba. Nan ma ta yi ta lallashin Habboban tana ba ta baki, tare da ba ta tabbacin ita ce ta gaban goshin Khalil ɗin. Wannan abun ne ya fusata Hajiya ta yi ta yi wa Khalil bala'i. Gidan Lami kuwa, cikin ƙanƙanin lokaci ya cika. Domin mabiyan Fasto Emmanuella Deborah na nan Kaduna suna samun labarin zuwanta suka dinga cincirindon zuwa, domin samun albarka. Gidan gaba ɗaya sai ya ruɗe da hayaniya kamar coci.
Wasu mutanen da ba su samu damar shigowa ciki ba, a ƙofar gida suka tsaya, da uban gangunansu na coci, suna ta busa da kuɗi. Kanofis huɗu aka saka a cikin gidan da uban kujeru, kuma gaba ɗaya mutane sai da suka cika wajen, wasu ma a tsaye, don ma gida na da ɗan girma. Abinci kuwa da drink da snack ko ta ina. A cikin ɗakin Baba Nuhu kuma tagumi suka zuba saboda hayaniyar ta ishe su da waƙe-waƙen coci. Ga kuma mara lafiya. Ba su suka samu sauƙin iface-ifacen nan ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma, sannan suka yi ta watsewa. Sai kuma a wannan lokacin Lami ta samu damar zuwa ta gaida su Nanne. Babu yabo babu fallasa Nanne ta amsa da su Baya Lukman ma. Da misalin ƙarfe 7 na yamma su Uncle John ƙannen Fasto suka fita suka kama hotel a can farkon layin, kasancewar gidan ya yi musu kaɗan. Anty Ruth, Anty Grace da Anty Dalila a ɗakin Lami za su kwana har da Fasto Emmanuela. A ɗakin su Na'ima da Sara da Suhana za su kwana, har da Nanne. Su Baba Lukman kuma a ɗakin Baba Nuhu. Sai da dare ya raba sannan gaba ɗaya suka baro ɗakin Baba Nuhu. Kasancewar hira suka riƙa yi ana ba wa su Na'ima labarin da ba su sani ba. Gaba ɗaya sun manta da wata Aina'u, ko abincin da suka saba tura mata ta ƙasan ɗaki ba su kai ba. Tana can cikin mugun mayuwacin hali a ɗaki ita kaɗai. Babu abin da take kira sai ruwa. Ƙananan fararen tsutsotsi sai yawo suke a jikinta suna cin jikinta, inda ya rame. Kanta ya suɗe tas, kuma har yanzu ƙananan kunamun suna fitowa daga jikinta. Ga wani uban wari mai tashin hankali da ke fitowa daga jikinta, kamar mushe. Idanuwanta sun zazzago, ga bakinta da ya turo kamar na kare. Yanzu ya kai ga kamun Aina'u ta yi magana sai ta yi haushin kare tukun. Washegari bayan an gama karyawa ne Nanne ta ce, "Wai ni ina ɗayar jikar Samuwal ɗin ce mai yunƙurin kashe aure?" Da sauri Na'ima ta ce, "Inna lillahi, jiya ma ba a kai mata abinci ba," ta faɗi tana miƙewa tsaye. Hannunta Nanne ta riƙo tare da faɗin, "A hirar mutunci yaushe za a tuna da mushrika mai kashe-kashen mutane da yunƙurin kashe aure? Mu je, ƙafata ƙafarki domin in ganta. Wallahi Nanne idan kika yi arba da Aina'u duk abin da ke zuciyarki sai ya ragu. Duk mai imani sai ya tausaya mata. Kashe mana 'ya'ya ta yi, amma wallahi ina jin tausayinta. Mu je, gani ya kori ji." Faɗin Na'ima tana mai yin gaba Nanne biye da ita. Gaba ɗaya sauran ma suka miƙe har da su Ba Lukman. Tun da suka doshi ɗakin suke jin wani irin mahaukacin ɗoyi na tasowa daga ɗakin. Na'ima ce ta tura ƙofar. Ai kamar ƙara buso warin aka yi, duk suka toshe hanci. Haushin kare suka soma ji daga ciki. Da sauri Nanne ta ce, "Kare kuka haɗa ta da shi a ciki?" Girgiza kai Na'ima ta yi tare da faɗin, "Ita ce take yin haushin. Idan za ta yi magana sai ta fara wannan haushin karen tukun." Daidai nan Nanne ta hango Aina'u kamar angulu ta duƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce Aina'u? Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Da sauri Sara ta ƙarasa shiga cikin ɗakin tana wani irin kuka tare da duƙawa a gaban Aina'un ta ce, "Aina'u ke ce haka? Haka kika koma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aina'u ɗaga hannu ta yi da sauri ta cafki hannun Sara tare da faɗin, "Saratu, Sara, ashe za ki ji tausayina duk da abin da na yi ta yi miki? Sara ki yafe min don Allah. Dubi yadda Allah ya mayar da ni. Na ɗauka zan yi rayuwa mai tsayi in yi ta shuka tsiya ina abin da na ga dama. Ashe ba haka ba ne, ƙarshena ba mai kyau ba ne. Ni na san wuta zan shiga. Saboda abubuwan da na yi ta aikatawa. Na bar addinin gaskiya na koma na ɓata, duk don in samu duniya. Ga shi duniyar ba ta samu ba sai ma koya min hankali da take yi. Kaicona, kaicona ni Aina'u. Ta ina ma zan fara neman gafarar abin da na shuka? Ta ina zan nemi gafarar wanda suka mutu? Ƙananan yaran da ba su ji ba ba kuma su gani ba. Mai keke napep ɗin da bai san komai ba sai ƙoƙarin neman na halas ɗinsa. Jaririyar Nafisa da bata san komai ba. Duniyar ma shigowarta kenan. Nafisa da mijinta da ba su aikata min komai ba da kuma maƙotansu. Sara na azabtar da ke ta hanyar sanya miki cuta a jikinki. Na nesanta ki da mijinki sannan na dulmuyar da mijinki ta hanyar asiri. Na sanya shi yana ta amfani da ni ba tare da son ransa ba. Na saka ya dake ki da hannunsa. Na saka ya ƙaurace miki. Na sanya wa mahaifiyarsa ciwo. Na saka ɗanta ya saki matarsa. Na raba Hajiya da 'ya'yanta na tsayin shekaru 2. Na rufe bakin Laure baiwar Allahn nan da bata yi min komai ba. Mafi muni, na yi kwanciyar aure da mahaifin da ya yi sanadin zuwana duniya.
Wanda sanadin haka har yanzu yana kwance. Ga shi yanzu ina girbe abin da na shuka.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.